Don banki. An kawo ki gida kwanan ki 17 a ciki, sai dai ki ci kuɗi, baki kawo mana kuɗi. Ta wannan gurin ko buga miki wannan tashi zai. Ki gaya mana wanda za mu buga waya mu samu kuɗi, in ba haka ban ci banki a gunna wannan. Ke kira shi. Kuka zaki ko ku? Kanan sata hands free. Hello.
Hello?
Yawwa, mun ɗauki me sunanki?
Sunana Haisa.
Ka san Haisar?
Haisar, Haisar, Haisar. Naji, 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 naji.
To mun ɗauke ta, kwanan mu ta 17 gunmu.
Kwanan ku nawa?
17.
A gurin ku?
Eh.
Aiki take muku?
Kai, masu kidnapping ne. Mun ɗauke ta, muna neman miliyan 17.
Ta mece ce miliyan 17?
Ta warkace. Kaga dan iska kai.
Amma kai ma baka da imani.
Banda imani.
A wannan marar da ake ciki a wannan zamanin, ba kalar ta ba ne ba, kaga tai ma kalar da me yake da miliyan nawa kace?
To ni na ruwana, ni dai ban na ɗauki mutum ban tambayi kuɗi.
To ni ma kaina da kake gani 3,000 nake binta, da zan ganta ma ni ka riƙe ita kuna ina ma zo karɓi 3,000 na a gurinta.
Ke. Ke. Waye wannan kika ba mu lambar?
Saurayina ne wanda muke soyayya tare da shi.
Kina ji yana 3,000 yake binki.
Eh, ya bani. Ya bani ne na kai aika, shine na ɗauka a lokacin ne ina hanyar tafiya, shine kuka kama ni.
To ke yanzu baki da wanda za mu samu ko 500,000?
Allah, a gidan mu ran da na bar gidan mu ko abincin ɗora ba mu da shi.
Subhanallahi. Amma za ki ci banki wallahi. Banda yana tausayin ki da na koma miki wannan aka wallahi.
Allah, ku yi haƙuri.
Ya za mu yanzu ba mu 50,000 kawai. Waye za mu samu 50,000?
Sai dai zan iya ba da shawara guda ɗaya.
To.
Wanda kuka kira shi yanzu nan, wanda saurayin na wannan, wallahi baban shi mai kuɗi ne. In za ku yarda ku rabu da ni, sai in ba da shawarar ku je ku kama shi, na tabbata za ku samu wannan kuɗi.
Allah ko?
A in kuka kwamushe shi za ku samu kuɗi a gurin baban shi.
Bari an canja dabara.
Yawwa. In share hawaye na.
Hello?
Waye ne kuma?
A kai haƙuri, kamfanin MTN ne.
Kamfanin MTN.
Eh, ka ci kyautar naira 300,000.
300,000 kuma ta mece ce?
Eh, saboda kana yawan yin waya kana kiran mutane, kuma kamfani na samun riba da kai. Ya zai ka zo bakin tasha yanzu.
A to. Wace tasha?
Bakin tasha nan unguwa.
To ga nan zan zo. A congratulations, da buhu zan zo ko da jaka?
A ka zo koma da menene, mu za mu baka koma. Ka zo da buhu to.
Buhu ko?
Eh.
To ringiza ko mai L?
Ringiza.
To ga nan zuwa.
Da iska bari ya zo sai in su kama shi ke yin sake ki.
To shi kenan, sai an kama shi za a sake ni.
To.
Amma yanzu akwai ɗan lemu na jiya da kuka ban mai sanyin nan. Ciki na yayi ƙasa.
Kutuma duro wannan. Ke kin san yadda zaki cinye mana namu, biki san yadda zaki kawo kuɗi ba ke.
To ba gashi na ba da shawara mai kyau ba.
To ina ka samu kuɗin?
Za a samu. Ku kama shi dan kuka kwamushe shi, na tabbata baban shi zai kawo kuɗi. Zai kawo kuɗi, suna da kuɗi sosai.
Hello?
Yawa, kana ji na?
Eh, ina ji.
Shawara ce. Ko ka tota ta zo ta kwatanta min gurin. Tunda ita ta san gurin, ta zo ta ɗauke ni ta kai ni gurin ko? Tunda kaga ita bata, ni ba zan iya ganewa ba, amma ita in ta zo ta raka ni gurin, sai ta kawo ni gurin ko?
Ya gane mu muka kira wallahi.
Matsalan daga kai ne, kada ka tona mana asiri, ta kiransa za ka yi da wani ka canza murya ko ka ɗan yi murya mai ɗan wannan, amma ka yi murya ka taya ba zai gane ba. Yanzu ka san me za a yi? A masa ta ƙarfa ƙarfa kawai in zai yiwu.
Kin san gidan shi?
Ni kuna har ɗakin shi na sani.
Mu je kawai da ko dan buro ba. Ba na buhu. Ba na buhu. To kuma bayan sanda a can.
Gidan nasu akwai mai gadi, wani mai gadi an yi makwaɗaici ne. Mu ɗan jika masa wani abale muka bashi, shikenan ya shiga. Shikenan ya bacci bai zan mu wuce kayan mu.
Allah ko?
Ba kuma mu ɗan bashi kuɗi kaɗan ba, kana da kuɗi yanzu a jikinka ba bara rasa ba. Bashi dubu biyar.
To Kuma 5,000.
5,000 mana abin da za mu samu.
To mun je baya nan can fa. Wallahi baya nan ke zan da ke wallahi.
Za mu same shi, ka kwantar da hankalinka mu je.
Mu je da koma ya fi. Ya isa kake.